Mata na aura ko a baya, gaskiya ustaziya sai kin gyara. Irin ƙorafi da bincike ya nuna wasu mazaje suna yi kenan ga wasu ustazai mata da suke zargin cewa tsananin soyayyarsu da saka hijabi yana hana su nuna tsantsar soyayya ga mazajen aurensu wajen canza shiga da sauran abubuwa na soyayya na zamantakewa. A cewar wani Imrana daga jihar Katsina, babu abin da ya fi auren mace mai tarbiyya da addini domin za ta ba wa 'ya'yanka tarbiyya mai kyau. Sai dai matsalar ɗaya ce tak: zafafa addini a cikin zamantakewa da wasu suke yi, inda suke mantawa da mijin aurensu. A cikin zargin nasa ya ce, za ka fita ka dawo ka iske ustaziya ta yi kwalliya, amma ta koma ta ɓoye kwalliyar da hijabi, sannan kuma tana jin nauyin saka ƙananun kaya ta tsuke, wanda duk wani namiji yana buƙatar ya ga matarsa ta neman irin wannan abubuwan. Sai dai wata ustaziya da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaidawa wannan channel ɗin tamu cewa ita a ganin ta rashin fahimta ne suke wannan zargi wasu mazan, domin duk yarinya ta samu tarbiyya ta addini to ta san menene haƙƙin miji, kuma idan ka har ka ɗora ta a irin shigar da kake so taima to za ta yi ma, ko don kar ta saɓawa ubangijinta. Malamin addini Malam Shoban ya ce babu karatun da ya fi koya wa mace ta zamantakewar aure kamar addinin Musulunci. Don haka ya kamata a ce duk wata mace da ta samu tarbiyya, shigar ɗaukar hankali, tarbiyya da su kisisina, kamata ya akanta ta yi su domin ta kawwa da mijinta ido domin kallon wasu a waje. Sannan ya kira da cewa ya kamata mata ustazai masu tasowa su fahimci cewa akwai inda addini ya nuna ana iya rage abubuwa da dama saboda miji sakamakon darajarsa. Ya lamarin yake a wurinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment section a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Matan Afirka. Ku kasance tare da mu zuwa jimawa a cikin wani sabon shirin. Sai an jima.